Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, muna kuma farin cikin sake kasancewa da ku a shirin Matasa at 360.
Da kin bari na faɗi wannan gurin. A 360.
Ya dai?
Allah sarki.
Yau a ƙoshe kake.
Eh mana.
Tare da ni Hafsat Usman da kuma
Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da A-Style.
Ta masu kallon mu, kamar kullum shirin ma na ɗauke da fannonin da muka saba kawo muku, kama daga dandalin matasa,
Eh, da dandalin nishaɗi,
me ake yayi da kuma
kundin rayuwar matasa. Kullum ina kusa manta wannan. Shi matasa.
Na ga ayyan da ka ɗago sai kuma kai ƙasa.
Wallahi.
To masu kallon mu, ku kasance da mu yayin da muka kawo muku dandalin matasa na wannan mako.
Ku biyo mu.
To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako, inda a yau muka yi babban kamu dai zan ce. To masu kallon mu, ku kasance da mu don ganin yau me za mu tattauna kuma da wa muke tare.
Ka gama gudun? Lalataccen banza, lalataccen wofi. Daman na gaya maka, guje-gujen banza kake yi. Za mu haɗu da kai, kuma a yau sai ne maganin ka. Zan ga wanda zai karɓe ka a ɗakin nan yanzu yanzu nan.
To assalamu alaikum, Badaru dai za mu ce za mu so mu san waye Badaru.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Wato Badaru da kuke gani a cikin character ne na movies, kuma Badaru inda wayanda za masu kallo sun san shi wani matashi ne takadari wanda baya jin magana, baya ganin mutuncin kuma kowa.
Amma a zahiri tsoho ne.
Yawwa, a da kenan ma a cikin character movies ɗin ma kenan, amma a da kenan, amma a yanzu da duniya ta juya mai sai ya dawo ya canja ya natsu.
To akwai abubuwan da suka taka rawa wajen gina Badaru da kuma ma canza Badaru na yanzu. Na tabbata Isa da irin abubuwan da suke yi na da da kuma yanzu.
Yanzu, eh, gaskiya.
So za mu so mu san irin gudunmuwar da abokanai ko kuma ƙawaye suke takawa a rayuwar matasa. Zaka ga abokinka, aka ce nuna mu abokinka zan faɗa maka kai waye. To me zaka iya cewa game da irin rawar da abokanai suke takawa a tsakanin matasa?
Eh to, muna zamantakewa da ni da abokaina, amma wayansu wayanda ba su san ni ba sun ɗauka abin da nake a movie haka nake a fili, duk abin da nake yi, domin wayansu ma irin abokai wayanda marasa jin magana suna yawan kira na, su kira ni a waya su ce, "Ha, Badaru, mun ga abin da kake, da fatan kai ma muna da wani abu wanda za mu je mu yi irin bad bad things ɗin nan."
Duk dai irin ku ɗaya kenan.
Yawwa, irin ɗaya muke da su, in ce wannan ba za su ɗauka fa ɗaya nake, ɗaya muke da su. To sai wanda ya zo ya zauna kusa da ni, irin friends ɗina wanda muke tare da su kullum a kullum, to su Yawwa, za su fahimci halayya na na zahiri da na cikin movie, na cikin movie characters kenan.
Su za su fahimci. Daban Badaru daban, Mustapha kuma daban.
Yawwa, Mustapha daban.
Ƙwarai da To Esther.
Haka ne kam.
To yanzu a cikin irin yanayi na zamantakewa na rayuwa, na san za a ce akwai abokai ɓata gari, ka gane? Kuma akwai abokanan da suke ba da shawara na gari. To kai me su wa'annan ya kake ganin za a iya zama da su masu ɓata garin? Kuma wa'anda suke gyara garin kuma ya kake ganin za a zauna da su?
To duka dai muna zama da su, mu yi cuɗanya da su, kuma alhamdulillah wani lokacin ma idan muka ga suna yin wani abu mara kyau muna ɗan ba su shawara, this is this, wannan bai kamata su yi ba. Haka muna ƙara shiga cikin irin wayannan abokanayen wanda za su nuna mana yadda za mu yi mai kyau. Duk da cewa gaba ɗayan mu dai matasa ne, kuma matashi, duk wani matashi yana da kwaɗayin wani abu haka.
Gaskiya ne.
Yana ganin yana munzalin da zai
Kin gane ai, yana ganin yawwa, yana munzalin shi yanzun nan, so duk abin da ya ga dama zai iya yi. Don baka yi ƙoƙari ka control kanka ba, ka yi tunani, sai ka faɗa cikin wancan abokanayen banza.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yi wallahi yamman nan kawai bal na tsara mata filin bal, kawai mu je mu bal. Allah.
Kwanta. Kai? Latti ake tarewa. Wai dama har huɗu ta yi ne?
Eh mana. Amma wallahi ni ba wanda ya isa da ke tunda dawowa ya samu aka yi dole ne. Eh? In ban da tsaban malamin nan ma dan tsama ne ya zai samu dawowa makaranta da yamma.
Eh?
Ai malam, abun nan mugun ajawo ne. Ni wallahi ba mai duka na wallahi. Amma kun san me?
Duka na.
Kun san me? Mu fita baya. Kun gani?
Yawwa. Fita baya kun sai mawura.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku rena mutane hankali. Marasa kunya. Za ku rena mutane hankali. Malama, zo ki masa bulala.
Ka kwanta.
Malam, kai za ka riƙe ni.
A ita ce dai za ta riƙe ka.
Ah, ni mace ba ta duka na.
Na ce ka kwanta. Kwanta. Na ce ka kwanta.
Kar ki sake duka na.
Zan saka duka ka. Zan duke ka, me za ka mun?
Kai, kai, Badaru.
So akwai abubuwa da dama zaka ga a ce idan yaro ya ɓaci a ce ai tarbiyya ne ba a mishi daga gida ba, waye waye waye. Kuma mun san idan iyaye suka yi ƙoƙarin nasu, idan suka fita babu yanda za a ce sun bi yaran su makaranta da sauran gurare. Me zaka iya cewa game da haka?
Eh to, gaskiya kan wani lokacin aboki shi yake ɓata aboki. Wani in ba ka tsaya ka yi tunani da kyau ba, wani abokin sai ya ja ka, ya ja ka wani goma wanda ma za ka je gurin ma ka gani an ce ɗan taɓa wannan mana, ɗan taɓa ai mai kyau ne, ya ce ka taɓa. To in ba ka da hankali ka tsaya, in ba ka tsaya ka yi tunani ba sai ka taɓa, kuma a lokacin hankalinka zai gushe. Eh? To alhamdulillah dai iyaye dai suna ƙoƙari a gida iya nasu. To amma idan suka fita yanayin rayuwa ya canja yanzu nan taɓarɓarewa, sai ka ga abubuwa da dama, wani ta waya, wani ta ina ne, ka gane duk wayannan irin abubuwan su suke ɓata mu.
Bare ma yanzu kuma ba za ka iya cewa gi wannan da waya ba ko kuma ka bar wannan waya na mutum ne.
Yanzu waya ya riga ya shiga, duk wani matashi yanzu ya san waya, waya ya riga ya shiga ya mamaye kowa da kowa. So ta waya ma sai ga an ɓata mutum.
Eh?
Ta waya.
To kana nufin kenan ma ta social media ma mutum na iya lalacewa.
Exactly.
Ya gano ki.
Wallahi ta social media ma mutum na iya lalacewa.
Shi yasa kullum yasa zaka gan shi da wayan shi, ba mu san dai me yake yi ba.
Wallahi update nake gaya miki.
To Badaru, a matsayinka na matashi da zai iya magana da yawun bakin su, me kake ganin ya kamata a yi don ganin an gyara irin wannan mu'amala tsakanin matasa, su san wannan aboki na gari ne, wannan kuma ɓata gari ne?
Eh to, a cikin sauƙi idan mutum ya tsaya ya yi tunani, kun san komai na buƙatar tunani. Duk wani abin da za ka yi idan babu tunani, wallahi sai ka shiga uku.
Gaskiya ne.
So kawai mutum, musamman ma matasa marasa aikin yi, ya kamata duk wani matashi ya samu sana'an yi. Let's take example ma a cikin Daɗin Kowa. Lokacin gaba ɗaya muna baya, lokacin muna tare in group, su Aminu AK, su wane ne, duk ba mu da aikin yi fa. Sai mu zauna mu a je a tsokani wannan, a sha mene, a yi shaye-shaye. Amma yanzu da muka duba rayuwa ya juya, sai kowa ya je muka fara neman sana'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan mutum yana da sana'a ya dogara ma kanshi ma bari iya, idan kana da sana'a duk wannan irin abubuwan duk zubar da su za ka yi.
Zubar da su za ka yi, gaskiya ne.
Za ka focusing yadda za ka yi ka samu kuɗi domin ka gina kanka.
Gaskiya ne.
Ka taimaka ma kanka da ma 'yan uwa da ma al'umma gaba
Ka taimaka ma gaba ɗaya kenan. To wannan shine shawarar da zan iya bayarwa ga matasa kawai, kowa just mu tashi tsaye mu nema na kanmu, idan muka nema na kanmu shi kenan.
Ku bani gyaɗa ta.
Ke? An ga miki ni ɓarawo ne?
Ai na ga lokacin da ka ɗaukan min gyaɗa ta, gyaɗa ta ƙwaya 9 ce kuma na ga saura ƙwaya 7.
Ke, kowa ga miki muna cin gyaɗa ne, idan ya ƙara goma suna kwaɗa miki mari.
Ni da wallahi ku bani gyaɗa
Kalle miki ce mun ɗauka miki gyaɗa.
A biyu daga cikin ra'ayin shine akwai hasumiyar Babila da kuma Hawasa. Badaru, ku bani katin nan. Bani. Bani ɗaya, bani. Badaru, Aminu, kai, ku fita Wizi. Ana kwanda ku fita gaban allo.
Habasa, ina da kati ka tambaya ko
Kai! Just get out!
Hey. Ban waya ta nace. Ban waya ta.
Wata ban ma waya fa.
Ban waya ta Ban waya ta.
Ban ɗauko ma waya Dan me Kai ka ga na ɗau ma waya ne?
Ban fasa baki ba, ban waya.
Wato Ma waya ne.
Wannan menene? Menene wannan? Ganin ka Na karya ka dan iska barawo.
Kai, kai, kai yaro. Me haka?
Kaga waya da ɗauke mun. Na je ta kan mashin zan shiga shago na fito kawai ɗauke mun barawon banza.
Waya?
Zan in ka ƙara Sai na fasa ma baki wallahi.
Sake shi, sake shi, sake shi, sake shi.
Dan iska barawon banza.
Kai, ba dan makaranta ba ne kai? Kana dan makaranta kana sata waya?
Ƙara biyowa ta layin mu.
To, anya malam ba manka ba ne ya kare?
A yanzu na saka mai.
To.
Ka duba masa wani shi da kawo, ka duba masa wani. To zan jin dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Ka duba shi da kyau fa.
To ga.
Ka ji ni ai.
To.
Ah, kai waye nan?
Malam, ni ne.
Oh, Badaru. Akwai da kayan ka zago. Me kake baka tafi gida ba, gashi wajen awa 1 da tashi daga makaranta kana zaune a makaranta?
Eh malam, na ɗan tsaya yin karatu ne.
To ai da ka je gida ka ci abinci ko?
Eh malam, ba na son sake faɗi jarabawa ne.
To ka ga Badaru, da haka ka dage da yin karatu tun da farko, da baka faɗi jarabawa ba.
Gaskiya ne Mustapha Badaru, mun gode sosai da ka ba mu lokacinka kuma ka ba matasa masu kallo shawara.
A ba
Da fatan kuma shawaran da Mustapha wanda aka fi sani da Badaru zai shiga kuma zai ya isa. Saboda rayuwa gaskiya ne, rayuwa yanzu ba za ka san waye na gaske ba sai ka zauna da shi. Saboda haka dan Allah dan Annabi matasa 'yan uwana, a kula da wanda ake zama tare da su kuma a kula da irin abokanan da ake ajiyewa. Iyaye, ku sa idanu akan 'ya'yanku.
Kamar da gaske irin iyaye a kula ka ce dai wani. To masu kallon mu, sai dai mu ce a gyara zama don ci gaba da kasancewa da shirin Matasa a 360.
To ai da gaske.
Muna tare gaskiya muna tare matasan Nijar ci gaban ƙasar Nijar.
Yau ni zan gaya maka abin da zaka faɗa.
Yau din kuma? Okay. To faɗi ko ni in faɗi?
A'a, faɗi dai.
Ah to ya shi. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fata hirar da muka yi da wannan shahararren jarumi mawaƙi wai ashe ba mu ashe da wai okay apto ne apto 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 Badaru.
Ka ji kuma fa kowa ma mawaƙi ne. Apto.
Da fatan hirar da kuma shawarwarin da ya bayar sun ba da ma'ana kuma sun yawa kuma za a yi amfani da su.
Kuma za a yi amfani da su ba?
Yanzu kuma za mu ɗunguma gaba gaɗi. Ina gaya miki gaba gaɗi.
Menene?
Kin gane Hausa ke ko?
Lallai kam, a'a na gane.
Okay. Za mu je inda za mu ga yadda aka yi hira da mawaƙa.
Amma fa can daga ƙetaren ƙasar Nijar.
Wallahi tallahi abin ya ban mamaki.
Ya iso kuna.
An sha wahala fa.
A ba laifi.
Ƙasa ƙura waye sai da muka je muka karɓi wannan hirar ta aka kawo muku.
In faɗa?
Tuna min asiri mana.
Inda Safiya ta kawo mana hira na musamman da mawaƙi daga ƙasar Nijar. Zan ce masu kallon mu ku ci gaba da kasancewa da mu.
Muna tare gaskiya muna tare matasan Nijar ci gaban ƙasar Nijar. Mu burin mu kwanciyar hankali ne, kwanciyar hankali ne sannan da fahimtar juna.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin. Shirin namu na yau ya yi hira ne da wasu matasa da suka haɗu a cikin wata ƙungiya mai sunan Ƙasar Matasa. Ita wannan ƙungiya ta haɗa duka matasan ƙasar Nijar da suka hito daga kowace jiha. Yawancinsu wasu 'yan makaranta ne, wasu mawaƙa ne da suka koya, wasu kuma sun gadi ma waƙar tun a gidansu. Mun tattauna da su ne bisa dalilin kafa wannan ƙungiya tasu da irin gwagwarmayar da suka sha kafin wannan ƙungiya tasu ta yi suna da kuma nasarorin da suka ci. Yanzu sai ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji hirar da ta haɗa mu da su.
Muna tare gaskiya muna tare matasan Nijar ci gaban ƙasar Nijar. Mu burin mu kwanciyar hankali ne, kwanciyar hankali ne sannan da fahimtar juna. Ensemble, On est ensemble, yeah. Ensemble, On est
Kahin mu shiga gadan-gadan cikin shirin namu, bar mu ba ku damar ku gabatar mana da kanku. Bismillah.
To, mun gode ƙwarai. Ni dai sunana Ahmadu Mamman Abdulkarim. Ni ne manajan wanga ƙungiya na ƙasan matasa.
To madalla. Sai malamin.
To ni sunana Ali Lawali Muhammad, ana kira na da Ali Master. Ni ma mamba ne na wannan ƙungiya mai sunan ƙasan matasa, amma a jihar Diffa nake da zama.
Sai 'yan mata?
To ni ko ana ce mini Rayyanatu Ahmudu, ni ma mamba ce ta wannan ƙungiya da ake ce ma ƙasan matasa, amma ni a nan jiha wannan Niamey nake.
Ni sunana Kaku, mamba ƙasa matasa, amma ina nan a jihar Niamey.
Kake da zama.
Ina yi.
To madalla. To mun gode muku da kuka karɓi wannan gayyata tamu domin mu tattauna bisa wannan ƙungiya taku da sanin ta ƙaƙane ita wannan ƙungiya taku ta yi tashe har aka santa a duk faɗin ƙasar mu ta Nijar. Kahin mu shiga cikin shirin, za mu ba manaja Abdulkarim magana domin wai ya gaya mana takaitaccen tarihin wannan ƙungiya taku.
Mun gane da abu na farko, waƙa abu ne wanda ke da mahimmanci ƙwarai don saboda waye ma mutane kai. Kenan mun ka ce har kowa na yi waƙa daban-daban. Wanga na cikin jihar shi yana waƙan shi, wanga na cikin jihar shi yana waƙan shi. In matasa sun gamu wuri guda, sun kai waƙa tare, zai yi zamanto abu mai alheri. Tunda masu ma ba mu horo za su iya jin daɗi yanda za su iya ganin kowa na tare, ana kama ma juna, kowa na kawo gwargwadon iyayen shi don saboda a yi abu tare. Kenan ko cikin mene ne ake nan gayi, abu in ana yin shi tare ya yi albarka. Abun da yasa kenan ƙungiyar ƙasar matasa mun ka gani kaman in suna waƙa tare, suna nan ga waya mutane kai, za a samu abu canji da yawa. Kuma mun ga canji. Yanzu dai cikin matasan ga akwai wanda 'yan local ne, 'yan boko. 'Yan boko ne. Akwai wanda suna bokon su, suna abun ga musikin su, waƙan su. Akwai wanda suna boko, suna theater, kaman wasan kwaikwayo. Akwai wanda suke boko, suna wasu ayyuka na sensibilisation, kaman abun ga shibka itace, shibka wani abun. Kenan cikin ma PEDEV dokin mutane akwai ayyuka daban-daban wanda suke yi. Akwai wanda suke ce ma théâtre participatif, kaman wasan kwaikwayo na abun ga wanda ke ba mutane
gargaɗi da waye kai.
Waye kai. Akwai 'yan cinéma mobile, akwai wasu wanda ake ce ma jeune leader. Dukansu matasan ga da kun ka gani cikin guda-guda cikin abun ga ƙungiyoyin nan ne suke. Kenan yanzu kuma sun ka ƙara gamuwa kuma sun ka haɗu don saboda su yi waƙa tare, don saboda duk a samu a waye mutane kai. Don saboda kwanciyar hankali da zaman tare ya yi komi. Tunda in babu kwanciyar hankali, ina ne za a? Ko ina ba a taya.
Madalla, kahin mu yi sallama da masu sauraron mu, Malam Abdulkarim, za mu so mu san ko daga cikin wannan ɗimbin waƙoƙi da kuka yi akwai wadda ta ƙayatar da ku sosai?
To, a gaske duk waƙoƙin da mun ka yi, sai dai mu ce alhamdulillah. Duk suna birge mu. Yanzu in kun tsaya kun diba, kowa da wanda ke birge shi, ko cikin ma ƙasan matasan, na san da kowa da wanda ya yi birge shi ƙwarai. Kuma in an diba ma cikin mutane jama'a, kowa da wanda ya yi birge shi. Amma dai tunda ni ne kun ka tambaya, sai ni in gaya muku wanda ni ya yi birge ni kuma na san da su bi za su yi. Shine wanga waƙa On Ensemble, kamar muna tare kenan. Dan mi On Ensemble? Tunda shine waƙa na farko wanda group kin ƙasan matasa ta yi. Daga ita ne an ka fara, kuma yanzu da ita in kun shiga lungu-lungu, ko ina in kun tayi unguwa, sai ku ji yara suna "On est ensemble, on est ensemble, muna tare, muna tare, muna tare." Da su ne kuma su sun kai suna. Kenan dole ne su ma su so shi. Kenan ko ba su sun so shi.
Muna tare, gaskiya muna tare. Matasan Nijar, ci gaban ƙasar Nijar. Mu burin mu kwanciyar hankali ne, kwanciyar hankali ne, sannan da fahimtar juna. Ensemble, on est ensemble. Ensemble, on est ensemble. Dano tiyero, badi diyero la suwanallai. Didi yero, hude yero la suwanallai. Kuru daw yero, dodo yero la suwana. To anon bero yalla yero la suwana. Jamhuriya Nijar nonon duwana. Turbin dilala, turjum dilala. To duniyan nan a yiɗiɗin artiste min Niger, artiste min Niger.
Ensemble pour l'unité et tous ensemble pour la solidarité. Ensemble, on construit, cultivons l'amour et non le mépris. Soyons patients, tolérants et résilients, parce que la paix n'a pas de prix. Si tu m'as pas écouté, comment pourras-tu me comprendre? Créons l'espace pour mieux débattre et non combattre. Toi, moi, lui, on a tous des choses en commun. D'où tu viens sur cette terre, on est tous des humains, que la violence ne peut être solution, mais une réduction.
Cette chanson me transperce le cœur. Je m'arrête alors un instant pour poser ma voix. Une voix à travers laquelle nous allons trouver la joie. Plus de guerre, plus de violence. Je rêve d'un Niger uniformisé, un Niger uni et non divisé, un Niger fondé sur la tolérance et la résilience. Une alliance pour tout reconstruire. Ensemble, il me semble que si on se rassemble, main dans la main, on sera capable.
Ensemble, Niger, Niger, faisons de ce beau Niger un Niger sans conflit, un Niger de la paix.
Muna tare gaskiya muna tare, matasan Nijar ci gaban ƙasar Nijar. Mu burin mu kwanciyar hankali ne, kwanciyar hankali ne sannan da fahimtar juna. Ensemble,
On est ensemble,
ensemble,
on est ensemble.
Irma Bachere, Irma Bachere, Irma Bachere, Irma Bachere, Kam Docteur Kambera, la boma Gazada, Kam Docteur Kambera, la boma Kweda Dina. Juste un sourire suffit pour changer toute une vie. Juste un geste suffit pour changer tout un pays. Donne-moi ta main, donne-moi ta main, donne-moi ta main pour un meilleur lendemain. Irma Bachere, Irma Bachere.
Yeah. Ok, cherche pas la chose bien dans le néant. Vivre sans l'amour, la paix, ça sert à rien. Aime tes frères et sœurs, et même les siens. Et just one time, just one love. Tous ensemble pour la sérénité. Tous les frères, donc faisons la paix. Tous ensemble pour la sérénité. Chante l'unité pour l'humanité.
Ensemble,
On est ensemble,
ensemble,
on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble, yeah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji irin hirar da ta haɗa mu da matasan ƙungiyar ƙasar matasa. Matasa ne da suka rera shahararriyar waƙar nan da kowa ya sani, Muna Tare. Kun ji irin bayanan da suka mana, da fatan sun ƙayatar da ku. Mun gode kuma da lokacin da kuka sa domin ku saurari bayanan da muka kawo muku.
A fannin Me Ake Yayi na yau, za mu yi duba akan mahimmancin bawa matasa damar faɗin ra'ayoyinsu don kawo canji mai amfani a al'umma.
Come back.
Oh, kai. To, barka mu na ji na cewa to ɗin nan. In cire to.
Ban yi dariya ba, ai ce ka kawai.
To, wai. Barkanmu da dawowa. Da fata kun gamsu da wannan abu da abubuwa da ake yayi da Maryam ta kawo mana. Yanzu kuma za mu je kundin rayuwar matasa.
Inda ake kawo muku matasa da kuma irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun kawo canji a al'ummarmu gabaki ɗaya.
To, ku biyo mu ku ga yadda wannan matashi yake dagiya a rayuwa. Ku biyo mu.
To alhamdulillahi, wannan ayyukan da nake gudanarwa aiki ne na tunani da ƙwaƙwalwa, tunda already ba wai sun zama su ne sana'a na dindindin ko kuma abubuwan da nake tunanin na daɗe ina yin su ina samun kuɗi ba. Wasu al'amura ne da nake so na gabatar wa ƙasata da kuma duniya baki ɗaya wata mafita da nake ganin ta daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman mu matasa. Wannan shine aikin da na tunkaro. To a farko shine a shekaru kusan 3 zuwa 4 da suka wuce akwai wani nazari da na yi musamman akan harkokin cimaka ta abinci, wanda ake ana in kika auno za ki ga kusan rayuwarmu ta ta'allaka kusan da cin abinci a waje.
Mafi yawanci ba ga magidantan ba, ba ga waɗanda ba su da auren ba, dukanmu mukan ci abinci ne a waje. Amma abincin za ka gani idan ka tattara shi sai ka gani kusan kaso 70% ba sa samun tsaftar kulawa da mutane, balle samu su ci samu ƙoshin lafiya. Wani abincin a buɗe, wani kuma gan shi a kwata, wani ma a bakin kwatar ma ake ma sarrafa shi. To wannan iya ɗaya daga cikin abin da ya abin nan, amma babban abin shine samarwa da matasa aikin yi. Musamman abin da shugabanninmu da ƙungiyoyi da dukkan wani wanda yake abin da zaki ji ana ta kiraye kiraye cewar mafi yawanci a yanzu matasa ba aikin yi. Gwamnatocinmu ba sa iya ɗaukan nauyin matasa sakamakon karyewar tattalin arziki ko kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu. Za ki ga an fi dogaro da sana'o'in kai a yanzu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zaburar da ni na ga to bari na zo na yi wani abu wanda in ki ganin Allah iya da zai kai mu ga gaci. To gaskiyar lamari wannan abu zan ce miki da nake a yanzu haka na wucin gadi ne. Na farko ba wai na ɗauko waɗannan mutane ba ne yanzu suna ƙarƙashi na abin illa na ɗauki nauyinsu ne na wani lokaci. Wannan abu da kika ga muna yi kekuna ne muke ƙera su wanda yake ba mu da su a nan. Mafi yawanci za ki ga sana'o'i na zirga-zirga ne. To zirga-zirgar nan za ki gani mafi yawanci idan ba abu mai inji ba, ba a cika yawo da su ba. To sai muka ga bari mu koma mu ta'allaka kan su waɗannan kekuna. Waɗannan da kika ga kekunan nan muna yi ne a yanzu cikin tunani. Me tunani? Duk abin da babu shi kake so ka samar da shi to tunani ne. Saboda haka a yanzu wannan aiki da muke yi muna ƙoƙarin mu ga mun yi waɗannan kekuna na samar da sana'o'i wanda yake idan har Allah ya sa mun kai ga gacin abin da muke so mu yi, to za mu janyo hankalin gwamnati da su 'yan kasuwa waɗannan abubuwa su a samu kamfanonin da za su zamanto suna ƙera waɗannan abubuwan ana samar da wa matasa aikin yi da kuma kamar musamman na gaya miki samar da abinci mai tsafta a ƙasarmu Najeriya har ma da ƙetare. To yiwuwar karɓuwarsa shine abu ne mai sauƙi ni abin da nake gani. Na farko shine dama sana'o'in mafi yawanci da su yanzu ki ɗauko kamar abin ɗiban shara. Mafi yawanci abin da muka sani al'adar mu in muka ga mai ɗiban shara za ki ga an gan shi a walakance, ba kowa ne ma za su yi mu'amala da shi ba, balle ma ka wani abin da shi. To amma kuma sana'ar nan idan za ki tambayi wani mai ɗiban shara sai ki gani ina samun abin da zai rufa kansa asiri. To me isa za ki ga yaro ya gama makaranta ba za ki taɓa ji ya ce miki zan yi ɗiban shara ba, saboda ƙasƙanci ne. To amma idan aka zo aka zamanantar da abin, yau kika ga mai ɗiban shara cikin uniform ɗinsa mai kyau da abin goge gumi da wani waye, wallahi sai ki ga mutanen ma da suke ganin kan cewa ɗiban shara ba sana'a ba ne ya ja hankalin sun abin nan. Saboda haka mun abin da muke so mu yi zamanantar da sana'o'in da ake gudun su ko kuma ba su zamanto abin karɓuwa ga jama'a ba, su muke so mu abin nan mu dawo da su domin ya zamanto an karɓi abin hannu biyu. Da haka ba ma tunanin kan cewar in dai Allah ya kaddara gwamnati da su 'yan kasuwa an samu kyakkyawan haɗin kai, to ba na jin in Allah ya da wannan abu za a samu wani naƙasu a cikin abin da muke insha Allah. Matsaloli da yawa. Da abin da aka ce miki ƙirƙira ina tare da matsaloli da yawa. Wani abin sai ka gama yin sa sai ka gano kan cewar ga wata ƙofa can ya kamata a ce tun farko ka ɓula ta. Sanadiyar wannan ƙofar sai ka wargaza abin gaba ɗaya. Wani abin kuma wani abu ne kake nema, noti ne, amma noti nan ba irin kowanne ba ne. Sakamakon abin da kake so ka haɗa sai ka ga sai ka so wani abu wanda yake na wani abu wanda yake ɗauke da wannan abin ka wargaza shi don kawai ka zaru wannan abin da yake cikinsa. Saboda haka kusan matsalolin gaskiya ƙere-ƙere tana da yawa. Wani abu ne wanda yake wallahi gashi abin da za ka yi kana so ka yi abin amma ka rasa ta inda za ka kamo shi, sai da cikin a hankali idan ka koma ka abin nan kuma sai ga Allah ya jeho ma basira sai ga wata mafitar. Yanzu kamar wannan da kika ga muna yi, ba shine na ɗaya ba, ba shine na biyu ba, kusan za mu ce aiki ne na uku. Na farko kamar yadda muka fara yi, mun fara samuwa keke na masu irin sai da yogurt da suke yawo a gari, muka juya shi muka ga to bari mu abin nan mu canja mar fasali. To bayan mun canza fasalin sai muka gani to ai ba hikima a ciki, tunda wasu ne suka yi nasu, bari mu zo mu yi namu. Daga sannan muka zo muka sake dawowa muka yi namu wanda yake akalla da muka tashi sai muka yi wanda yake inji ne da shi, batir ne da shi. Sakamakon a ce ma yana tuka zaka to ya zama 2 in 1, zaka tuka za kuma ka yi amfani da batir. To bayan mun yi shi sai muka zo muka duba muka gan cewar to wannan abu ai ba ma abu ɗaya zai iya ɗauka ba, zai ɗauki abubuwa da dama. Kamar yadda na gaya miki, zai ɗauki abin ɗiban shara, zai ɗauki abin da za ana tafiya ana ɗumama abinci wanda yake sabon abu ne. Duk inda kika ga masu yawo da gurasa da sauransu da abin ba kika suna ɗumama abinci duk sanyin kuma da za a yi, in yadda ka saya iya yunwar haka za su baka ka ci abinka. So sannan kuma akwai wani sabon shi ma abu da muka ɗora akai muka da zai iya tafiya da wannan zamani, Shine abin malkaɗa kayan miya. Za ki ga kusan idan aka tafi makaranta, musamman mu yanzu kamar birane waɗanda ake kowane yaro ya tafi makaranta, kuma an fi amfani da malkaɗe wajen yin girke-girke musamman da rana, wanda ke shine abincin da kusan aka fi kayan markaɗe. Kafin yarinya a samu ko yaron da zai kai markaɗen wannan, sai kiga tashin hankali ne. Wani ma sai ka ba almajirin ka ne ba markaɗen ba ma abin ɗin. To sai muka ga to shi ma wannan keken bari mu sa rukunin mutanen da mai keke zai yi yawo cikin unguwa, mace idan ta jiyo shi ko kuma abin da zaka ji an ce, kamar da zaka ji an ce kira mai agwaluma ko mai yalo ko mai karas, to haka zai zo ba abin nan ya markaɗa miki cikin tsafta, ya baki abinki ciki kafin mai gida ma ya zo ya ce ba miya da wuri ba, an wuce wajen. Wannan yana daga cikin abubuwan da duk muke ganin za mu samar da sabuwar sana'o'i da ke babu su da. So to amma duk ƙarƙashin wannan keken da muka ƙirƙira na biyu wanda muka zana, banda shi akwai kuma wanda muka yi wanda shi kuma aikinsa kamar yanzu idan kika ɗauko irin masu da yanzu al'ada ta zo ta sai da awara a lungu da irin su doya da irin su abin nan, to su ma irin waɗannan duk mun yi shi wanda yake kai tsaye keken wannan zaka na mutum zai yawo, idan ya ga mabukaci, mabukaci zai kira shi, sannan zai tambaye, zai gasa mar wani abun ko isoya mar ko bashi. Duk cikin sababbin sana'o'in ne. Akalla dai wannan rukuni yanzu muna ɗauki rukuni guda abubuwa guda biyar a cikinsu. To tallafi dai gaskiya sai na shawarwari. Ni mutum ne mai son shawarwari da bincike, amma maganar wai kashe kuɗi ko wani abu, har yanzu cin sabulun ba'auzu ne, kuɗi na ina ci. Har yanzu ba mu kai gaci ga wadda za mu ce ko ƙungiya ko gwamnati ko wani abin nan baya mun samu wani tallafi daga gare su, a'a, babu wannan. Alhamdulillah, ci gaba shine duk abin da kake yi ka samu nasara, shine ƙarshen ci gaba. Wannan kuma kin ga kamar da kiga abin da yake bayana ina ɗaya daga cikin ci gaban nasarar da aka samu, domin duk abin da kake yi kana yin sa kana ganin biyan buƙata, to ita ce babban nasara. Wannan kuma muna ganin kan cewar in Allah ya da ba da daɗewa ba za mu kalma da wannan abu da ke ita ce ƙarshen cikakkiyar nasarar mu. To shawarwari dai ita ce ba ma mu ga wani al'amari ba. Shi duk al'amarin kowane matashi, ba ma matashi ba, duk mutum da ya ga zamanto ya zama mutum, to dole ne isan da me zai tafi da rayuwarsa. Da haka ni abin da nake kira ga matasa, ga dukkan kuma sauran al'umma, su daina la'akari da cewar aikin gwamnati shine aiki ko aikin kamfani shine aiki. Duk abin da rayuwarka za ka iya fitowa ka samu ba tare da ka biya ta ƙarƙashin wani ka mai maula ko wani abin nan ba, to wannan ita ce rayuwa. Da haka duk wani wanda isan zai iya samun wata hanyar da zai iya samun abin da zai rufa kansa asiri, to ina kira ga matasa, duk Allah duk annabi ya daure ya rufa kansa asiri. Lokaci ya wuce na zama a ƙarƙashin wasu ko nima a ƙarƙashin wasu. Ni dai abin da nake na babban burina shine kamar yadda na fara wannan abin cikin nasara, ina roƙon Ubangiji Allah ya sa in ƙara shi cikin nasara. Babban abin shine ga duk wanda ya ga wannan al'amari ina neman addu'arsa da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan abin da muke ba mu kaɗai zai amfane ba, ba ƙasar ba, zai amfani ma duniya gabaki ɗaya.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Da fata dai kun ga wannan matashi yadda ya yi ki zama, wallahi ya yi dagiya, ya yi ƙoƙari, yake taimakawa wurin ƙere-ƙere da abubuwa masu muhimmanci a rayuwa.
Abin gani a kuma faɗa ne, kuma abin a tallafawa sauran matasa ne da suke da irin wannan basiran don ganin su ma sun kai ga taimaka ma kansu da kuma ma al'umma gabaki ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya ne. To a nan dai shirin namu kuma ya zo ƙarshe. Da fata abubuwan da muka kawo muku sun ilmantar, sun nishaɗantar kuma sun faɗakar.
Na'am, kuma a madadin shirin Matasa 360 da kuma dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, muke cewa za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a kan DSTV channel 261 da kuma
Go TV channel 101.
To masu kallon mu, ku kasance da mu a mako na gaba. Assalamu alaikum.
Hello, my people. I hope you are understanding what I'm saying.
Okay. Kai still rolling? Me zan ce wai?
Ban gane me zaka ce.
Dawowa suka yi ko? Ko dawowa muka yi?
Eh, dawowa kuka yi daga.
A'a, Matalo, you should not answer. Why you answer? Yeah, you can. Okay, kuna recording ne? Okay. Muzin, I like that shot. Dala, da, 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 da. Da. Masu kallon mu. Kar ku manta, ni ne naku A Style, gang, gang, gang. A sa mun sauti a wurin. Eh? No, aka CNN haka shi. Kaga, no, Al Jazeera ma sun fi, kaga. Dram. Ce masu kallon mu, dram. Da Allah ku dram. Ya zai, ne haka ne tsawon mu yake zuwa ɗaya?